Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, ina muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. A wannan rana haka Hanan ta kasa nutsuwa, duk da sarauniya Hajara ta bata labari a kan su Suhaima, kamar yadda Najib ya gaya musu, amma ji ta yi hankalinta ya kasa kwanciya. Yau da safe ta sauka a ƙasar, kasancewar iyayenta ba 'yan ƙasar ba ne, ta zo ne da maganin sahibin nata Nasmar ko ta samu nutsuwa. Ashe za ta ga farin cikin za ta koma gidansa, sannan kuma ta ga baƙin cikin ganin Suhaima. Sai dai ta ci alwashi wallahi sai ta gyara wa Suhaima zama. Dan a yanzu ba ta ta wata Ruƙayya, ta Suhaima take yi, ita ce a gabanta. Ruƙayya wata budurwar Nasmar ce. Suna soyayya sama-sama haka, tun kafin ya auri Hanan yake tare da Ruƙayyat. Haka ko da aka yi auren nasu suna tare, amma soyayyar tasu ta ja baya sosai a wannan lokacin. Ita dai Ruƙayya ta rasa yadda za ta yi da zuciyarta ne, idan ta ce ta haƙura da Nasmar har abada, kasancewar da ita ya fara soyayya, amma ya zo ya auri Hanan ba ita ba, sai ta ga ba za ta iya rabuwa da shi ba, saboda ta saba da shi sosai, ga ta da samari kala-kala, amma sai ta nace Nasmar take so. Iyayenta ko suka ce ba za ta aure shi ba, tunda har ya iya auren wata ba ita ba, to tabbas ba son ta yake yi ba. Ta so ta fahimtar da su kan aura masa Hanan aka yi ba da san ransa ba, amma suka ƙi fahimtar hakan. Hakan yasa ta ƙi da kowa, ta ce sa gani, don tana da wani malami ya tabbatar mata cewa za ta zama mata ga Nasmar ko daren daɗewa. Wannan yasa da ta gama karatunta na son zama ma'aikaciyar jinya, ta zo asibitin Najib da takaddun nata, suka ko karɓe ta aiki, kasancewar sun yaba da karatun nata. Yanzu haka shekarunta za su kai 29, amma ko kusa ba ta duba shekarun da take karawa, kawai dai ta zauna zaman jiran Nasmar ne ya aure ta. Wanda shi kuma tun da ya auri Hanan ya gaya mata kawai ta rabu da shi, ta tsaida miji ta yi aurenta. Amma ta ce masa kawai ya fito ya gaya mata baya santa, ba zai aure ta ba. Idan ya gaya mata hakan za ta bar shi har abada. Ko da ko hakan zai zama silar mutuwarta ne. Ya ce ta fahimce shi mana, baya son ta yi ta zama a haka ne babu aure, gashi shi ba shi da ra'ayin ƙara aure yanzu. Wannan shine gaskiyar magana, ta daina zama tana ɓata wa kanta lokaci. Ta ce in dai haka ne ya barta, duk ran da ya ji ra'ayin ƙara auren tana nan tana jira ya zo ya ƙara da ita. Shiru kawai ya yi mata. Wannan yasa idan ta kira shi a waya yake amsa kiranta, idan kuma ta nemi alfarmar ya je gidansu yakan je idan ya ga dama. Dan yanzu iyayen nata sun haƙura sun zuba mata ido, kasancewar ita kenan yarsu kwalli ɗaya. Lokacin da Hanan ta gane wace ce Rukayya a gunsa, shi kenan ta nemi nutsuwarta ta rasa. Kullum cikin kiran wayar Rukayya take yi tana zaginta akan ta rabu da mijinta tunda ba aurenta zai yi ba, kai ko da ma aurenta zai yi ba za ta bari hakan ta faru ba. Tun Rukayya ba ta kula ta har ta fara kula ta, nan suke uwa ka uba ka da junansu, ma'ana kowa ya san kowa. Gaskiya da babu wata mace da take gaban Hanan kamar Rukayya, amma kuma yanzu Suhaima ita ce a gaban Rukayya a gunta, tunda Rukayyan ba ta kusa da Nasmar, Suhaima ce take kusa da shi. Hakan yana nuna Suhaima za ta fi mata barna. Wannan yasa a yau ta ci alwashin hakan akan Suhaima. Da dare ne da misalin ƙarfe 8:30, lokacin an dawo da Abul daga Islamiyya, Hanan ta yo ɓangaren Nasmar, duk da gaban tana faɗuwa. Don ta san halin mijin nata ba ƙaramin aikinsa ba ne ya wulaƙanta ta akan hakan. Amma haka ta dake, don gaskiya tana son ganin gudan jininta, musamman da a gobe take son barin ƙasar. Aiko Abul ɗin lokacin yana tare ne da Suhaima a ɗakin da Ammi take tana bashi abinci. Hanan ta shigo falon, yana nan yadda yake, sai abubuwan da aka caccanja masa kawai. Nan ta ji muryar Abdul ɗin a ɗakin da Ammin take, nan ta nufi ɗakin da sauri. Ta je kenan za ta buɗe ƙofar, ta ji an ce mata, "Me ya kawo ki nan?" Nasmar ne ya watsa mata tambayar lokacin da yake gangarowa ƙasan. Yana sanye ne da jeans da t-shirt kalar blue. Kalar kuwa ta karɓe shi. Ta ce, "Na zo ganin Abdul ne, kasancewar gobe zan tafi." Ƙarasowa gare ta yayi da niyyar bata amsa, nan ya sha gabanta ya juya ƙofar ɗakin da Ammin take baya. Sai dai daidai lokacin Suhaima ta fito daga ɗakin, amma da baya, da alama hankalinta na kan Abdul ne, dan shi take yi wa bye bye. Daidai lokacin Nasmar ya juya dan ganin waye mai fitowa. Aikan ya ankare dan kauce mata, sai ko ta juyo ga baki ɗaya, sai ji kake gagab. Sun ƙara cin karo, a karo na uku kenan goshinsu ya haɗu da na juna. Gaban Suhaima ne ya faɗi, nan ta saki 'yar ƙara tare da dafe goshin nata.
Don har wani sara mata kan yayi. Cikin tsoro ta yi niyyar durƙusawa don ganin shi ɗin ne suka ƙara haɗuwa. Ai kamar ya ankare da hakan da take son yi, nan yayi saurin kama fuskarta da hannu bibbiyu tare da shafa goshin nata yana cewa, "I'm so sorry, ki yi haƙuri kin ji, wajen baya miki zafi ko? So sorry dan Allah, zai daina miki zafin kin ji." Ya faɗi hakan cikin kulawa idansa cikin nata. Suhaima ta zuba masa ido cikin rikicewa tare da tsananin mamaki, jiki a sanye ta ce, "Ya daina zafin." Sai ya ɗan ɓata fuska kaɗan cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Okay, duk da haka ba zan ƙara ba kin ji." Daga masa kai ta yi, sai ya sake mata fuskar tata. Daidai lokacin idan Suhaima ya sauka akan Hanan, wacce ranta yi mata baƙiƙirin. Babu abin da zaka gani akan fuskar tata sai ɓacin rai da tsantsan tsanar Suhaima. Ai fa ganin haka babu shiri Suhaiman ta yi saurin ratsawa gefen Nasmar ɗin za ta fice da gudu. Ya yi saurin riko hannunta, ta juyo a firgice a kuma tsorace ta kalle shi, sai ya ci gaba da cewa, "Ba na son mace mai gudu, ki tafi a hankali, ina tare da ke ai. Babu wanda zai taɓa min lafiyar ki kin ji?" Iya firgita Suhaima ta gama firgita da shi, nan ya saki hannun nata ta fice da sauri har tana tuntuɓe. Kamar gaske Nasmar ya bi bayanta da kallo, kana ya maido da hankalinsa kan Hanan ya ci gaba da cewa, "Me ma kika ce, wai kin zo ganin Abdul ko? Bayan ganinsa da kike yi a kullum? Ko an gaya miki ban sani bane duk lokacin da aka kai shi makaranta? Kin haɗa baki da anti ɗinsu, yana zuwa zaki kira ta a waya ko ita ta kira ki ku yi video call. Har gida idan ya dawo yana bani labari akan ki ai. Wai ke mai dabara ko? Don haka wuce ki bar ɓangaren nan tun kafin ranki ya ɓaci." Ta ce, "Naji, amma ita wannan ɗin wace ce ita a wurinka?" Ya ce, "Ita wa ɗin?" Hawaye ne ya zubo mata ta ce, "Ita wannan Suhaiman mana." Ya ce, "Oh, ashe ma kin santa, amma shine kike neman sani a kanta, duk saboda me hakan?" Ya faɗa mata hakan yana mai zuba mata ido. Jan numfashi ta yi, rai a ɓaci ta ce, "Saboda ban ga dalilin da zai sa ka kai hannunka gare ta ba, ko ita ɗin muharramar ka ce." Ya ce, "Wannan kuma ina ruwanki, menene ya shafe ki akai? Wai ke me yasa kika fiye shishigi ne akan abin da bai shafe ki ba? Wato ya zama laifi kenan dan na bata kulawa akan abin da yake laifi na ne? Please juya ki bar falon nan tun kafin ranki ya ɓaci." Juyawa ta yi a fusace idan tana zubar da hawaye za ta bar falon. Ashe Abdul ya hango ta daga ciki, nan ya fito da gudu yana faɗin, "Mommy, mommy na." Da sauri ta juya tare da durƙusawa ta yi saurin rungumarsa, hawaye bai bar zubo mata ba. Ganin haka yasa Nasmar ɗin ɗan jan tsaki ya ci gaba da faɗin, "Ki gama munafuncin nan naki a nan, ban yarda ki fitan min da yaro daga falon nan ba." Yana ce mata haka ya shige ɗakin Ammi. Abdul ne ya ce, "Mommy, kin taho min da chocolate ɗin?" Sai da ta goge hawayenta sannan ta raba jikin nata da nasa. Ta ba shi wasu chocolate masu matuƙar tsada a cikin wata farar leda mai kyalli, akalla za su kai 20 a ciki. Nan ya karɓa da murna ya sakar mata kiss tare da cewa, "Thank you, mommy." Ƙara rungumarsa ta yi kana ta sakar masa kiss sannan ta ce masa ya je gun dadinsa. Nan ya juya har ya kai bakin ƙofar ya dawo ya sakar mata kiss a kumatu kana ya koma yana mata bye bye. Tashi ta yi ranta ya dan mata fari sai ta fice tana mai tunanin Suhaima wacce ita kuma a ɓangaren ta ta kasa komai. Har Jamila ta lura da sanyin da jikinta yayi ta ce, "Amma dai lafiya ko?" Ta ce, "Me kika gani, Anti Jamila?" Ta ce, "Gani ne jikinki yayi sanyi." Nana ta ƙara tsaye da idanta akan Suhaima ta ce, "Ni ma dai haka na gani anti, jikinta yayi sanyi haka kamar ta ga wani abu wanda ya sa jikin nata yin sanyin." Murmushi Suhaima ta yi da cewa, "Babu komai, kawai na ji marata ne ta ɗan murɗa, da alama zan yi al'ada ne. Dan kwanaki biyun nan ina ciwon mara kuma jikin nawa yayi sanyi." Jamila ta ce, "Ayya, aiko ba shi da daɗi, Allah ya baki lafiya. Idan har shi ɗin ne ki yi min magana, ina da wani magani sai na baki shakin ji." Ta ce, "To na gode." Washe gari da misalin ƙarfe 10 Hanan ta fito don tafiya ƙasar su. Lokacin Suhaima na ɓangaren su Latifa. Dan daidai lokacin Latifan ta dawo daga ɓangaren Najib ɗin, tana murna yau ma babu wani aiki sosai. Suna ɗan hira ne tsakanin su sai ga Hanan ta shigo ɗakin. Mace ce 'yar gayu, tana da kyau sosai tamkar ita ce ta yi kanta. Cikin ita da Suhaima ba zan ce ga wanda ya fi wani kyau ba. Ita Hanan fari ne da ita irin tas ɗin nan, ga hanci da ido, yayin da Suhaima ta kasance jar mace irin wannan farin mai kyau, tana da hanci, idan ta bai kai na Hanan girma ba, haka yayi irin na mai jin bacci ɗin nan, yayin da na Hanan bai yi hakan ba. Haka tana da dimple ɗaya, ita kuma Hanan tana da guda biyu. Kasancewar Hanan ta girmi Suhaima don akalla za ta bata shekara 6. Hakan yasa ta ɗan fita jiki kaɗan, amma tsayin su zai iya zuwa ɗaya ko Hanan ɗin ta fita da kaɗan. Cikin girmamawa Habiba ta tashi da durƙusawa tana cewa, "Barka da zuwa ranki daɗe, sannan ki da zuwa." Shiru ta yi mata tana mai ƙarewa ɗakin kallo.
Kana can ta tsaida kallonta akan Suhaima, ta nuna ta da yatsa ta ce, "Bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne, zan iya kashe ki akan mijina. Wallahi, wallahi, wallahi idan baki fita daga harkar mijina ba sai na ɓata miki rayuwa, dan bayan ni babu wata macen da za ta kasance da Nasmar. Kar ki ga ina ja miki kunne a haka ki yi tunanin wasa nake miki. Hanan ta fi ƙarfin hakan. Zan koya miki hankali ne idan har baki bi umarni na ba." Tana faɗa mata hakan ta fice daga ɗakin. Latifa ta ce, "Amma fa matar nan tana da kishi sosai. Yanzu kuma menene ya haɗa ki da ita take ja miki kunne?" Murmushi Suhaima ta yi da cewa, "Ai dama na san sai ta neme ni, musamman idan na yi duba da yadda kawai gani na ta yi jikin hoton mijinta ta mare ni, bare kuma jiya ni kaina na ga abin da ban yi zato ba." Latifa ta ce, "Me kika gani?" Kallon Habiba Suhaima ta yi, ta mai da kallon nata kan Latifa ta ce, "Kar ki damu, zan gaya miki." Ganin haka ya sa Latifan ta yi shiru. Habiba ta zuba musu ido, ta tsaye da kallonta akan Suhaima ta ce, "Shawara zan baki, idan kin ga dama ki ɗauka, idan kuma baki ga dama ba sai ki bari. Amma ki yi gaggawar fita daga harkar Nasmar, dan ba sa'an ki ba ne. Matarsa kamar macijiya take akan masifar son mijinta. Yanda kika ji ta ja miki kunne, to ki yarda da gaske ne za ta iya yi miki komai a kansa. Tana da matuƙar kishi, don haka ki kiyaye wannan." Latifa ta ce, "Mun sani ai, sannan kuma mun gode." Shiru Habiban ta yi musu tare da taɓe baki. Nan Suhaima ta ja Latifa ɓangaren su. A nan falon nasu suka zauna don babu kowa. Nan ko Suhaiman ta kwashe komai da ya faru ta gaya wa Latifa. Cike da mamaki Latifa ɗin ta ce, "Tab, ai dole kam ta biyo ki, wallahi ko ni ce sai na biyo ki. Akan ido na mijina ya baki irin wannan kulawar, ai ina ganin da ni ce a nan take zuciyata za ta buga." Suhaima ta yi murmushi ta ce, "Ban san me yasa ya aikata hakan gare ni ba, musamman idan na tuna irin hakan da ta faru tsakaninmu. Mari ya sakar min." Latifa ta ce, "Amma karan ku na biyu ai bai kula ki ba. Kila dai yayi nadamar marin da yi miki ne tun na farko, musamman idan yayi duba akan da gaske dai ba za ki ci karo da shi da sanin ki ba." Ta ce, "Ina ganin hakan, wallahi na yi baccin farin ciki jiya Latifa, na kuma yarda da gaske son sa nake yi. Ina fa shiga wani yanayi idan na tuna yadda ya kama fuskata da lallausan hannunsa. Bakinsa babu abin da yake yi sai fitar da kamshin sinadarin wanke baki." Fuskar Latifa cike da annauri ta ce, "Ai dama daga ganinsa zai yi tsafta. Amma shawara ki rage sansa da kike yi, kar ya je ya zame miki guba." Ta ce, "Ni dai na san duk soyayyar da zan masa ba za ta taba kwantar da ni ciwo ba." Latifa ta ce, "A'a fa, ba a cika maso baki, dan wani abu ne na halitta." Ta ce, "To na ji, mu bar zancen. Wai ya batunki da Najib ne?" Ta ce, "Tunda muka rabu a falon sarki ban ƙara ganin sa ba, kuma wallahi ina son na gan shi. Ni dai ina mana fatan alkhairi akan kar soyayya ta wahalar da mu. Insha Allahu ba za ta wahalar da mu ba." Suhaima ta bata amsa da faɗin haka. Bayan kwana 2 da tafiyar Hanan, yau iyayen Latifa suka iso masarautar. A nan ɓangaren 'yan aikin da suke wa sarauniya Hajara da Ramla hidima suka sauka. Sai da suka huta suka ci abinci, sannan suka nemi jakadiya akan ta yi musu iso wajen sarki don su kwashi gaisuwa. Nan jakadiya ta yi musu iso zuwa fadar sarki inda yake tare da fadawansa. Da alama hira suke mai daɗi don fuskarsa na ɗauke ne da annuri. Nan suka zube suka kwashe gaisuwa. Ya ce, "Wa nake gani kamar Abdallah?" Nan Daɗin Latifa ya sunkuyar da kansa. Sai waziri ya ce, "Allah ya taimaki sarki, ai shi ne." Cikin nutsuwa Daɗin Latifa ya ce, "Ni ne, Allah ya ja zamaninka, muna tare ne da Sumayya." Ya ce, "Kai ko ina kuka je kuka ɓoye haka, babu amo babu labari, me aka yi muku wanda ni ba ni da labari a kai?" Ya ce, "Ina neman afuwa ya shugabana, insha Allahu ba zan ƙara aikata kuskure irin wannan ba." Liman ya ce, "Ka amsa wa sarki tambayarsa mana." Ya ce, "Ai amsar da zan ba wa sarki ba mai daɗi ba ce, ni kuma ba na son ransa ya sosu. Hakan ya sa na yi shiru da bashi amsar." Waziri zai yi magana sai sarki ya saurin ɗaga masa hannu alamun ya ƙyale shi. Kana ya ce, "Gidanka na nan inda yake, don haka ka yi wa jakadiya magana akan ta baka makullanka kamar yadda ka bata." Ya ce, "Godiya nake ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka girma da ɗaukaka, ya kare ka da kariyarsa." Yana faɗin haka ya tashi momi ta bi bayansa. Nan suka karɓi makullan gidan nasu wanda yake kusa da nan gidan sarkin. Abin da ya ba su mamaki shine ganin gidan tas da shi kamar wani yana rayuwa a cikinsa. Amma ganin yadda suka bar komai haka yake, nan suka gane kawai dai ana kawo gidan ziyara ne, shi yasa yake tsaf. Tabbas tun tafiyarsu, sarki ya umarci jakadiya ta saka wasu da za su dinga kulawa da gidan don barin gida haka babu kyau. Hakan ya sa jakadiyan barin wasu 'yan aiki a cikin 'yan aikin masarautar nasu masu hankali su dinga zuwa suna kwana a cikin gidan. Nan dai momin Latifa ta ƙara tsaftace gidan, sannan ta kalli daɗin Latifa ta ce, "Tunda mun kira Nazifi mun gaya masa saukar mu, to ni zan je in tone abin da na binne. Yau Allah ya kawo ni ranar da zan cika burina." Ya ce, "To mu je na raka ki." Nan suka hau motar haya suka nufi wani daji. A can cikin dajin akwai wata katuwar bishiyar kuka.
Da ƙyar da suɗin goshi Momin Latifa ta iya gane bishiyar, kasancewar shekarun da yawa, kusan shekaru 15 ai ba wasa ba ne. Nan gindin bishiyar ta tsugunna a ɗan wani saƙo, nan ta hau tone tone har ta tono abin da ta binne da kanta. Ko ma dai menene, yana ƙunshe cikin baƙar leda ne. Ita kanta ba za ta ce gashi ba, ba za ta ce ga abin da yake cikin baƙar ledan nan ba. Mamaki ne ya cika zuciyar daɗin su Latifa tunda matarsa ta bashi labarin lamarin, bai gama yarda ba sai yau da ta tono akan idansa. Nan ya shiga kiran lambar Nasmar, aiko cikin sa'a ta shiga, yana ofis ɗinsa yana ganawa da wasu baƙinsa, nan ya ga kiran daɗin Latifa, ɗauka yayi da hello, daɗi ya ja numfashi ya ce, ta tono Nasmar, yanzu haka abin yana hannunta. Ok, yanzu zan zo gidan, don haka ku nemi guri ku jira ni a can. Ya ce to an gama, nan suka ajiye wayar a tare. Ita ko Ammi tun sadda Momin Latifa ta ciro abin da ta binne ɗin nan, ta ji kamar an zare mata wani abu mai nauyi a kanta, nan ta ji jini na gudana a jikinta. Babu ɓata lokaci ta fara ɗaga hannunta. Lokacin babu kowa a ɗakin, a haka a haka ta tashi, ta jingina da jikin bangon gadon da take, yau dai ta tashi saura kuma magana. Suko kamar yadda Nasmar ya ce da su, haka suka nemi ɓangaren sa, wanda dawowarsa kenan da rabon zai riga sa dawowa gidan, don a falon nasa suka tadda shi, ya fito kenan daga ɗakin Ammin, wacce san bai yi mamakin tashin nata ba. Amma Ammin ta ga matuƙar murnar tasa akan hakan, kuma tana tunanin akwai abin da yake shiryawa. Aiko sai ganin sa ta ya dawo ɗakin da take da Momin Latifa da Daɗi, nan ta shiga kallon su kallon mamaki. Momin Latifa ko hawaye ne ya zubo mata. Ta ce ki yafe min Ummin Nasmar, na aikata miki abin da yake hana ni bacci. Hakika ni butuli ce tunda na iya cin amanarki, na biye wa makiyanki don cutar da ke. Don Allah don Annabi ki yafe min, don wannan dalili ne yasa muka bar wannan ƙasar gabaki ɗayanta, don kar na ga halin da zaki shiga. Sai da a yanzu Nasmar ya samo mu, a rabon za mu ƙara ganawa. Shiru Amman ta yi mata kawai. Ganin haka ya sa Nasmar cewa ai ba baki, ba za ta iya ce miki komai ba har sai an buɗe abin da ke cikin wannan ledar. Jin haka ya sa Momin Latifa miƙa masa kayan sharrin kishiyoyin ammin tasu. Ya karɓa da bismillah kana ya buɗe. Ba komai ba ne a cikin ledar sai kayan sharri da tsafi irin na bokaye. Ga sunanta nan a jiki, Ummu Kulsum ki kwanta kamar gawa sannan ki kasance mara magana. Shine abin da aka rubuta a jikin wannan takarda. Nan Nasmar ya kunce komai wanda aka ɗaɗɗaure su a jikin wani zare. Sannan ya fasa wata kwalba akan bakar leda, nan wani hayaki ya tashi. Haka babu zato babu tsammani sai ji suka yi Ammi tana cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka, na gode maka Allah da ka tashi ka faɗa ta. Tabbas na ƙara cin arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah abin godiya. Allah ka tashe ni a lokacin da ban yi zato ba, kuma ka buɗe min baki na duka a lokaci ɗaya. Murmushi Nasmar yayi da cewa yau dai zan yi baccin farin ciki Amina, na gode wa Allah da ya amshi addu'a ta ya tashe ki cikin aminci. Kallonsa Ammin ta yi da kama hannunsa ta ce Allah ya yi maka albarka Aliyu, ya yi muku albarka dukkaninku ga baki ɗaya. Ina Najib yake? Ya zo ya ganni na tashi, gashi kuma baki ya buɗe. Murmushi yayi da cewa zan kira miki shi yanzu nan kuwa Ammi. Idan ka kira shi kar ka gaya wa mai martaba tashi na. Ka bari zan je gare shi da kaina, yadda kike so haka za a yi Ammi. Ya ba ta amsa da faɗin haka yana mai fita daga ɗakin. Sai Ammi ta kalli Momin Latifa ta ce ba ni labari akan dukkan abin da ya faru. Jan numfashi Momin ta yi tare da gyara zama don ta bata labari, sai kuma Suhaima ta shigo ɗakin bakin ta ɗauke da sallama. Nan gidan ta ya sauka akan Ammin, babu shiri ta yi sauran ƙarasawa gare ta, fuskar ta cike da murna. Ta ce ya Rabbu, Rabbu ka tashi ka faɗar Ammi, Allah mun gode maka. Ammi yaushe kika tashi? Ta ce yanzu na tashi yata. Cike da mamaki Suhaima ta kama hannunta ta ce abin mamaki, yanzu fa na gama yi miki addu'a Ammi, addu'a ta ce ta ci, gashi kin tashi kuma har kina magana. Murmushin jin daɗi Ammin ta sake yi ta ce na gode sosai yata, Allah ya biya ki da irin addu'o'in da kika dinga yi min. Ta ce babu komai Ammi, ke ma ai mama na ce. Ta kai ƙarshen zancen da sauke kallonta akan Momin Latifa da dadinta. Nan ta tashi cikin mamaki ta ce Momi, Daɗi, yaushe kuka zo nan? Ya aka yi kuka san muna nan? Daɗi murmushi yayi, Momi ta ce Nasmar ne ya gaya mana tun shekaran jiya. Wato abin da kuka zaɓa wa kanku kenan ko Suhaima? Ina ganin kin fi Latifa hankali, ashe za ki iya biye mata ku yi wannan abin takaicin ko? Cikin shagwaba Suhaima ta ce ku yi haƙuri don Allah, mun aikata kuskuren da ba za mu ƙara aikata irinsa ba. Don Allah Momi da Daɗi ku yafe mana. Za mu yi magana an jima, kuma kar ki gaya wa Latifa mun zo, don za mu yi wata magana ne a yanzu. Ammi ta ce dama me kika zo yi a guri na yanzu?
Ta ce, "Anti Jamila ce ta ce na zo na duba ko idan ki biyu ko kina bacci, don lokacin baki abinci yayi." "Oke, ki ce mata ina bacci, idan muka gama magana kya dawo anjima." Ta ce, "To, Allah ya ƙara miki lafiya, Ammi." "Amin Suhaima, na gode kin ji." Jin haka yasa Suhaima fita daga ɗakin. Ta zo dab da ƙofar da za ta fitar da ita daga falon suka kuma cin karo. Abin dai da suka ji lokacin da hakan ta faru tsakanin nasu shine suka ƙara ji. Nan ta yi saurin durƙusawa da cewa, "Don girman Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Bai kula ta ba, ya wuce abinsa. Nan ta juya don ganin shigarsa ɗakin da kyau. Daidai lokacin shi ma ya juyo don ɗaukar wani agogon hannunsa da ya manta shi a nan kan wani gilas. Aiko karab suka haɗa ido, babu shiri ta yi saurin juyawa don barin wajen, sai dai kash, bata juya a daidai ba, don tana juyawa sai ji kake garab ta bige goshinta da bango. Ba ita da ta bige ɗan ba, hatta shi da yake ɗan nesa da ita sai da ya rantse idansa, don ya san ba ƙaramin buguwa ta yi ba. Yarinyar nan wai ita ba ta kallon gabanta ne? Ya faɗi haka a ransa. A fili kuwa kallonta ya yi, ganin ta dafe goshin, da alama hawaye ne ya zubo mata don ta ji zafi sosai. Sai ya ce da ita, "Tsaya." Nan take ko ta tsaya cak. Ƙarasowa ya sha gabanta da ɗago kanta zuwa ga kallonsa, ya ga goshin nata ya tashi sosai har yana fidda jini. Ya ce, "Allah shi ƙara, ba dai ke baki iya kallon gabanki ba in kina tafiya, haka goshin zai yi ta fashewa ki zama mai ƙaton kai. A nan garin babu mai aurenki." Hawaye ne ya zubo mata. Cikin sanyi da shagaba ta ce, "Na daina daga yau." Murmushi yayi da cewa, "Yana miki zafi ne wajen?" Hawayen ne ya ƙara zubo mata, ta ce, "Har kai na fa ciwo yake min yanzu." Ya ce, "Ai maganin ki kenan." Ya kai ƙarshen zancen da kai babban ɗan yatsansa kan daidai inda ta buga goshin, nan ya danna da niyyar mulmula mata. Nan ta buɗe baki da niyyar sakin wata razananniyar ƙara, ai babu shiri ya cire hannun nasa daga goshin nata ya ce, "Biyo ni." Nan cikin jin zafin goshin nata ta bi shi harabar gidan. A nan ya buɗe mata ƙofar gaban motarsa ta shiga, shi ma ya shiga mazaunin direba. Ya tada motar suka bar cikin gidan zuwa asibitin Najib. Ai yana fakin sai ga Rukayya ta fito daga asibitin, da alama za ta yi wani ɓangare ne daga cikin asibitin. Ganin sa yasa ta tsayawa. Nan ya fito, ita ma Suhaima ta fito. Rukayya ta karaso gare shi tana mai nuna Suhaima da ido. "Subhanallah, wace ce ita? Menene kuma ya same ta a goshi haka?" Can ƙasa yayi da muryar sayan da Suhaima ba za ta jiyo ba ya ce, "Kishiyarki ce. Don haka ki mata abin da ya dace kuma a hankali, don raguwa ce ba kamar ki ba." A fusace Rukayya ta ce, "Kishiyata, kishiyata ta gida ko waje? Don san wannan bata yi kama da Hanan ba." Galla mata wata shegiyar harara yayi. Nan take ta saita nutsuwarta ta ce, "I'm so sorry na ɗaga maka murya, amma me yasa sai ni ce zan bata kulawa a yanzu, bayan idan kun shiga ciki akwai wasu iri na? Gaskiya ba zan iya bata kulawar ba." Ya ce, "Okay, je ki abinki." Nan ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ka yi haƙuri, zan yi mata dukkan abin da kake so. Don Allah beloved, ka yi haƙuri, ba zan ƙara jayayya da abin da ka sanya ni ba." Murmushi yayi da cewa, "Na yi haƙurin my dear, zan duba Najib, na san kafin lokacin kin gama mata komai." Ya gaya mata haka tare da yin wani ɓangare wanda yake da tabbacin Najib yana can. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Gashi yau ma zan wake cikakken shiri na Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya. Muradin White Bullet Multimedia ta haɗu, babu wanda yake mata korafi. Ga shiri na Muradin Zuciya. Shirye-shirye a YouTube ba ya ita masu inganci kan harrafe. Ga shiri na Muradin Zuciya.